Washegari ya kama ranar Litinin, har ƙarfe 9 Nihat na ta kwance a ɗakinta. Ƙarfe 9:30 aka buɗe ƙofar ɗakin, ta juya ganin Umma ce ta shigo, ta miƙe zaune a hankali. Umma ta ce, "Ba za ki makarantar ba ne, Nihat? Na ga yau Monday." Nihat ta ce, "Lecture ɗin ƙarfe 10 ne." "Nihal ta tafi Islamiyya?" Umma ta ce, "Tun yaushe, ke dai kam na san ba za ki ba." Nihat ba ta ba ta amsa ba, ta ce komai ba, Umma ta juya ta fita. Sauka ta daga saman gadon ta shiga banɗaki, nan ma sai da ta ɓata kusan minti 40 sannan ta fito. Shiryawa ta cikin tsadaddiyar baƙar abayarta, wajen shi ma har ta ɓata kusan minti 30, banda ƙamshi babu abin da ke tashi a ko'ina na jikinta. Sosai abayar ta amshi farin fatar ta, kai ka ce Balarabiya ce. Ta ɗau ƙaramin handbag ta sa flat shoe sannan ta fito daga ɗakin. Ba ta kulle ba don Hafsa za ta shiga ta yi mata gyaran ɗaki sannan ta wanke mata banɗaki. Tana tafiya kamar ba ta son tafiya ta tafi part ɗin Momi, ta buɗe ƙofar falon. Zaune ta ganta a falon tana waya, ta cire takalminta nan bakin ƙofa ta ƙarasa ciki a hankali ta zauna, sannan ta zauna saman kujera, fuskar nan babu yabo babu fallasa. Har Momi ta gama wayar sannan ta gaishe ta. Momi ta amsa mata ita ma a daƙile ba tare da ta kalle ta ba. Miƙewa ta ce, "Zan tafi makaranta." Momi ta ce, "Allah ya tsare." Fita ta daga falon ta wuce part ɗin Umma. Umma ta ce, "Ashe dai za ki, to breakfast ɗin fa?" Ta ce, "Zan yi a makaranta." Umma ta ce, "To Allah ya tsare." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Umma, ni gaskiya ba zan iya shiga mota ɗaya da wannan yaron ba." Umma ta ce, "To yanzu ya za a yi?" "Idan na tafi na amsar miki makullin, kin san an jima za a ɗauko yara a makaranta." A hankali ne ta ce, "To please Umma, za ki bani makullin motar Yaya Faruk?" Umma ta riƙe haɓa ta ce, "Faruk, to bari in ɗauko miki." Cike da farin ciki ne ta ce, "Yauwa Umma. Ƙarfe 4 zan dawo insha Allah, ba zan wuce haka ba." Miƙewa Umma ta yi ta fita daga falonta ta wuce ɗakin ɗanta na farko. Makullin da ke jikin ƙofar ta murɗa sannan ta buɗe ta shiga. Shiga ciki ta yi ta ɗauko makullin motarsa ta fito. Farin ciki sosai ne ta yi ta amshi makullin tana murmushi ta ce, "Umma, na gode." Umma ta ce, "To ki tafi a hankali. Kar da yake ƙwarzane masa mota mu shiga uku." Nihat ta ce, "A hankali zan tafi, Umma." Daga haka ta yi ma Umma sallama ta fita daga falon cike da murna. Tana fitowa compound ta ga mai gadi zaune tare da Khalil. Lokaci ɗaya ta wani murtuƙe fuska ta nufi mai gadi. Tana juya makullin hannunta ta ce, "Buɗe min gate zan fita." Tashi ya yi da sauri ya tafi zai buɗe gate ɗin, ta nufi motar yayanta. Ta gefen ido Khalil ya bi ta da kallo har ta shiga motar. Bayan ta gama warming ɗin motar, ta zo compound ɗin duk don ta tada ƙurar interlock. Mai gadi ya ɗaga mata hannu ya ce, "Allah ya tsare." Ko kallonsa ba ta yi ba balle ma ta tanka masa, ta ja motar ta yi gaba. Kulle gate ɗin ya dawo yana kallon Khalil ya ce, "Hajiya ce za ta ba ta motar Faruk da yake baya gari, kuma ina tabbatar maka uwarta ba ta sani ba. Dama Umman ke ɗaure mata gindi ta yi abin da ta ga dama a gidan nan ai. Ai kam dai kai ka ga ka huta." Khalil ya yi murmushi ya ce, "Yanzu ina za ta haka?" Mai gadi ya zauna ya ce, "Mai makaranta mana, ka san jami'ar ta shegen tsada gare." Khalil ya ce, "Ita 'yar uwarta fa?" Mai gadi ya ce, "Baiwar Allah, ɗazu ka ajiye ta a Islamiyya ba ɗazu ka ajiye ta a Islamiyya ba, hutun makaranta ta dawo, amma ka ga kullum sai ta je Islamiyya abinta." Khalil ya ce, "Wace makaranta take ita?" Mai gadi ya ce, "Ba na ce maka ba, amma a Zaria take." Ahmadu Bello kenan, Khalil ya faɗa. Khalil bai kuma cewa komai ba. Nihat kam driving ɗinta tana yi ta dialing lambar Husna. Yana fara ringing Husna ta ɗaga. Nihat ta ce, "Kin shiga makaranta ne?" Husna ta ce, "Me yasa kika kashe wayarki?"
Jiya bayan mun yi da ke kina tahowa. Nihat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, dogon labari ne, amma ya na ji muryar ki haka, lafiyar ki ƙalau kuwa? Husna ta ce, ke dai bari kawai. Nihat ta ce, ina yake yanzu? Husna ta ce, ina Ni'ima Guest Palace. Nihat ta ce, da gaske? To bari in taho nan kawai ni ma, domin kuwa raina a ɓace yake, ba na son zuwa lectures ɗin yau. Husna ta ce, sai kin zo. Katse wayar Nihat ta yi ta ɗau hanyar Ni'ima Guest Palace. Nihat na isa ta yi fakin ta kira ta. Can nan Husna ta sanar mata ɗakin da take. Nihat ta sauka a motar ta shiga ciki. Knocking ta yi a ƙofar ɗakin, Naf ta zo ta buɗe mata. Nihat ta ɗan buɗe ido ganin Husna a kwance ta lulluɓa. Ta kalli Naf ta ce, lafiyar ta ƙalau? Naf ta ce, shigo in kulle ƙofa. Nihat ta shiga ta ƙarasa gun Husna. Ta zauna a gefen gadon tana kai hannu jikinta ta ce, ya dai Husna? Husna ta miƙe zaune tana taɓa baki ta ce, ashe Yaks ɗan iska ne duk ba mu sani ba. Nihat ta ɗan buɗe ido ta ce, me ya faru? Husna ta ce, kawai ya je ya sha ƙwayoyinsa jiya in gaya miki gaba ɗaya ya rubta min. Nihat ta zaro ido ta ce, da gaske? Husna ta ce, wallahi ke dai in gaya miki banda abinsa, ai ba na ƙi shi ba. Nihat ta ce, to ita kuma Naf ɗin tana ina lokacin? Husna ta ce, ita suna tare da saurayinta, kin san shi ma ya zo. Da mamaki Nihat ta ce, Yaks? Husna ta ce, ai kuwa ba ki ga yadda ya dinga tambayar ki ba. Na ce kina hanya duk ya damu ba ki iso ba, ke gwara ma da ba ki zo ɗin ba, ƙila rashin zuwan ki ya sa haka ya faru. Nihat ta yi shiru can ta ce, tab ɗin, kuma a Tahir Hotel ɗin? Husna ta ce, wane Tahir? Ai ba a can muka yi birthday ɗin ba. Ke kin ga haɗuwar birthday ɗin nan kuwa Nihat? Gaskiya na jima ban ga birthday da ya yi haɗuwar na Maska ba. Abin ya kawo wuta sosai. Nihat ta ce, ni zancen Yaks ne ya tsaya min a rai. Shi ya sa ma gaba ɗaya kika ji ina tambaya. Shi ya sa fa kike ganin ba na kula gaba ɗaya 'yan group ɗinsu. Ba na harka da maza marasa aji. Husna ta yi dariya ta ce, ni dai kawai daga yanda abin yadda ya shigo min ne ya ƙona min rai. Amma me a ciki dan mun yi wani abu? Kawai dai halayya ce, amma dai kin san dama na daɗe ina son shi. Nihat ta ce, to ƙarfe nawa kuka bar wajen jiya? Husna ta ce, kai dare ya yi fa sosai. Ke ni fa wallahi gwara ma da Allah ya hana ki zuwa na ce miki, don da ban san ya zan yi da ke ba a wajen. Ga uban daren da muka yi cap, to wa ma zai saurare ki? Gaskiya birthday ɗin nan ya yi armashi. Ai da na ga daren ya yi sosai shi ne na fasa komawa hostel. Kawai muka kama ɗaki a nan ni da Surayya. Ita Naf sai yau da safe ma ta zo nan ɗin ta same mu. Nihat ta kwaɓe baki ta ajiye handbag ɗinta ta ce, ni yunwa nake ji, ban yi breakfast ba ma. Me suke sayarwa a nan? Husna ta ce, ke ba mu daɗe da waya da Aiman ba. Zai taho mana da abinci yanzu, bari in kira shi in ce plate uku zai kawo. Shi ma jiya fa ya dawo daga Egypt. Daga haka Husna ta kira shi ta sanar masa ya daɗo wani plate ɗin. Bayan ta ajiye wayar tana kallon Nihat ta ce, amma jiyan me ya hana ki zuwa don Allah? Nihat ta sauke wani ajiyar zuciya irin na takaici ta ce, Husna in gaya miki, wani sabon direba bai ɗauka, kin san ai ya buɗe ma Habibu shago. Husna ta gwalo ido ta ce, don Allah kina nufin yanzu babu Habibu? Allah sarki, kai amma za ki yi kewa Habibu. Sau da yawa fa da shi kike haɗa baki. Ga shi duk inda kika ce ya kai ki kai tsaye yake kai ki har ma ya jira ki. Nihat ta maraice ta ce, ke dai bari, ai ni aka yi ma da Habibu ya bar driving. Sau nawa yake kai ni Tahir ko Bristol Hotel Ko kuma Prince Hotel kuma ya jira ni komin daren daɗewa da za mu yi. Sau nawa za mu fita in amshi motar a hannun shi, shi ya tafi harkar gaban shi, ni ma in yi tafiyata. Sai na gama zan kira shi mu haɗu a bus stop mu koma gida. Yawanci ba shi nake aika ya siyo min duk abin da nake buƙata ba. Ai har kuka sai da na yi da na ji Abba ya buɗe masa shago. Habibu ai mutum ne. Husna ta ce amma fa ya ci kuɗinki ba ƙarya. Nihad ta ce ai ina fatan Allah zai taɓa zuciyar Abba ya dawo mana da Habibu kawai. Husna ta ce to shi sabon da aka ɗauka fa? Nihad ta gyara zama ta ce ai shi zan baki labari yanzu. Wato wani tataccen ɗan iska mara kunya Abba ya ɗauko mana a matsayin direba. Kin san jiya a kansa sai da Momi ta mare ni har sau biyu a titi cikin jama'a. Husna, kamar yadda nake gaya miki, wallahi zuciyata tafasa take. Tun shekaran jiya nake cikin ɓacin rai da baƙin cikin mutumin nan. Daga fara aiki shekaran jiya har ya raina ni, baya girmama ni. Ina masa magana sai ya yi min banza ko kuma ya kalli wanda ke kusa da shi irin dai kamar ba da shi nake ba da na kusa da shi nake, ko kuma ya kara min shegun kunnuwansa gaba irin dai na raini da tantiranci. Husna ya yi mugun raina ni wallahi. Yanzu maganar da nake miki motar ya Faruk Umma ta bani makulli na fito da shi. Ba zan juri zama da mota ni da shi yana driving ɗina ba. Tuni har hawaye ya cika idonta. Husna da ke ta sauraron ta da mugun mamaki ta gyara zama ta ce what? Shi direba ɗin yake duk wannan abin da kika lissafo mun kuma kika ƙyale shi? Ta yaya kika ba shi wannan fuskar? Har ya zo ya raina ki daga fara aikinsa. Nihad waye shi haka? Kuma ina Abba ya samo shi? Wai ma garin ya kika yi kika yadda har ake miki wannan cin kashin? Nihad ma na shashsheka ta ce ba za ki gane ba. Wallahi irin 'yan iskan yaran nan ne. Cikin ruwan sanyi yake raininsa da rashin mutunci. Idan kin gan shi ma za ki yi zaton baya magana. Nan kwa ƙaton ɗan iska ne. Yanda fa kika san motarsa haka yake ji da kansa daga fara aiki. Husna ta riƙe haɓa ta ce tab ɗin. To kuwa ya za mu yi? Ai kuwa za mu yi maganin shi. Amma me kika gaya wa? Kin gaya Abba ko ba ki kai ƙararsa ba yanzu? Nihad ta ce babu wani action da Abba ya ɗauka tunda Momi ta zuzzuga shi. Har Umma ma ta saka baki amma Abba ya ƙi ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki. Abin baƙin cikin ma Momi goyon bayansa take kamar ta taɓa sanin shi. Kin san yadda take abubuwanta dai. To wallahi a kansa ta gaggaura min mari jiya a tsakiyar Hotoro. Dalilin da ya sa na fasa zuwa Tahir Guest Palace ɗin kenan. To wannan ne har zan dinga ba shi kuɗi yana kai ni inda nake so, yana kai ni hotel da siyo min abubuwan da nake so? Ina, ai ba zai yiwu ba. Ba na harka da fitsararrun yara ne. Husna ta ce ki kwantar da hankalinki bestie, shi ƙaramin ƙwaro ne kuma za mu yi maganin shi. Clique ɗinmu kaɗai mun ishe shi. Naf da ke ta sauraron su ta kwaɓa baki ta ce lallai wannan ɗan iska ne lamba ɗaya. Daga wani ƙauyen aka samo muku shi? Hala shi a 'yan ƙauyen ma shege ne. Nihad ta ce ta yaya kika sani? Wallahi ɗan rainin wayo ne na ƙarshe. Ga shi baya wani magana, ba wani magana yake ba na gaya muku yanda kuka san kurma. Shi ruwan sanyi, cikin ruwan sanyi yake rashin mutunci da raini. Ga wani ji da kai. To kana aiki ƙarƙashin mutane kana driving ina wani ji da kai? Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, Husna ta ce Aiman ya zo. Naf ta tashi ta nufi ƙofar. Wani matashi ne ya shigo ɗakin riƙe da take away guda uku da kuma drinks kala-kala sai bottle water. Ya ajiye ledan yana kallon Nihad ya ce manyan mata, ashe dai kina ƙasar nan Nihad? Nihad ta ce to an zuga Abbana ya ƙi kai ni UK karatu, ba dole a ganni a ƙasar ba. Dariya ya ce gaskiya ne, to ya kwana da yawa? Kin san ku manya ne ba kowa kuke wa replying chat a WhatsApp ba ko IG. Nihad ta ce ai kam dai ba kowa ba.
Husna ta miƙe ta ɗauko take away ɗaya ta ajiye ma Nihad. Aiman na kallon Husna ya ce, "Ina tunanin bari in kama wani ɗakin kawai." Husna ta ce, "Ok." Daga haka ya fita daga ɗakin. Naf ta ja tsaki ta ce, "Sai shegen girman kai. Wato jira yake in fara yi masa magana ko?" Husna ta ce, "Ke dai kowa sai ki ce yana girman kai. Bayan ke ma kina fama da naki girman kan. Duk fa Salman ne ya hura miki kunne. Ya hure miki kunne kika daina kula kowa, sai ki dinga fakewa da ana miki girman kai." Naf ta ce, "Ni fita ma zan zo in yanzu, amma zan dawo anjima." Husna ta ce, "Ina za ki? Ba za ki ci abincin ba?" Ta ce, "Idan na dawo zan ci." Husna ta ce, "Kar fa ki ƙi dawowa Naf, saboda ke na ƙi gayyato Zuli nan fa." Naf ta ce, "Ke wallahi zan dawo. Wani Alhaji ne yake ta damuna da kira ya shigo Kano, to ya yi min alƙawarin waya, dama shi ne fa zan je." Husna ta ce, "A to maza ki je, Allah ya sa mu ga sabuwar iPhone ce." Naf ta ɗau figigin gyalenta ta ce, "To Allah ya sa, bari in je. Nihad, idan na dawo za mu tsara yadda za a yi da ɗan ƙauyen can kuma." Nihad ta ce, "To sai kin dawo." Daga haka Naf ta fita daga ɗakin. Husna ta ce, "Tab ɗin, ai yau ni na ga ƙarfin hali wai ɓarawo da sallama. Wannan idan ya yi wata ɗaya a gidan ai sai dai kuma ya koma rayuwa cikin harabar gidan naku gaba ɗaya ba boys quarters ba." Nihad ta ce, "Sai yanzu rashin bari na zauna a hostel da Momi ta yi ke ƙara damuna. Kin san da na haƙura, amma tun da aka kawo wannan direban da damuwa ya dawo sabo, to gaskiya yana koma." Husna ta ce, "To ko za ki ƙara gwada yi ma Abba magana?" Nihad ta ce, "Babu yanda Umma ba ta yi da shi ba, amma da yake Momi da Yaya Faruk sun hure masa kunne, ƙin amincewa ya yi, sai dai kawai ya yi ta bani haƙuri, wai akwai lokaci." Husna ta ce, "Gaskiya in har ba sallamar direban nan aka yi ba, za ki takura sosai. Ga shi Abba ba zai ba ki mota ba ko?" Nihad ta ce, "Ba ruwan Abba, Momi ce matsalar gidan nan sai Yaya Faruk. Amma ai Umma ta yi ƙoƙarin ganin an ba ni motar kwanaki, hakan bai yiwu ba." Husna za ta yi magana wayarta ya fara ringing, tana dubawa ta ga Aiman ne. Ɗagawa ta yi ta ce, "Ya wani room number kake?" Ya ce, "102 na kama. Please Nihad ta bani minti 10 mu yi magana mana." Husna ta ce, "Ok." Ya ce, "Eh." Katse wayar ta yi tana kallon Nihad ta ce, "Aiman yana son ya magana da ke." Nihad ta ce, "Ok." Kin katse wayar kuma? Husna ta ce, "No, yana ɗaki mai lamba 102." Nihad ta ce, "Ina ga ya sha ƙwaya, ni ce zan bi shi ɗakin?" Husna ta ce, "Haba ki tashi mana, minti nawa za ki yi ki fito?" Ya ce, "Minti 10." "Haba ki zama babbar yarinya mana." Nihad ta ce, "Kin ga, ya bar ni ni ma in ji da damuwata, ba ni da ƙarfin da zan yi magana." Husna ta ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki je Nihad, minti 10 na yi ba zai ko bai gama magana ba ki fito kawai, ko albarkaci na ya ci mana. Yana ganin idan na gaya miki za ki ji, shi ya sa ya biyo ta wajena. Ki je ki dawo kin ji, za mu yi, ki je ki dawo mu ji yadda za mu yi da wancan ɗan ƙauyen." Nihad ta ɗan taɓa baki sai kuma ta miƙe tana gyara mayafin abayarta ta ce, "Wane room kika ce?" Husna ta gaya mata. Daga nan ta fita zuwa ɗakin. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin ta sai gashi ya buɗe yana kallon ta da murmushi a fuskarsa ya ce, "Barka da zuwa Nihad." Gefensa ta bi ta shiga ɗakin ta zauna a saman one seater da ke ɗakin tana kallon shi har ya dawo ya zauna gefen gado sannan ta ce, "Ina sauraron ka." Shiru ya yana kallon ta, ta langaɓar da kai ta ce, "Ka yi shiru." Ɗan murmushi ya ce, "Ai ban san daga ina zan fara ba. Kin san kina da wani kwarjini na daban Nihad." Ta kalli agogon da ke hannunta sannan ta ce, "Ka fara daga ƙarshe." Dariya ya yi sannan ya ce, "Ok, a taƙaice kawai ina son ki bani dama ne mu yi soyayya."
Ta ce, "Sorry, amma bana double date, Aiman." Ya ce, "To me a ciki, Nihat?" Ta girgiza kai ta ce, "Tsari na kenan, ina da saurayi sannan yana so na kamar yadda ni ma nake son shi. To kuma ta yaya zan yi soyayya da wani a wani wajen?" Shiru Aiman ya yi, can ya miƙe kuma kan kujerar da take, ya zauna a hannun kujerar. Zai kama hannunta ta fizge ta matsa gefe, sannan ta ce, "Ka yi haƙuri Aiman, ina da saurayi na kuma kai ma duk kun sani." Ya ƙasa da murya ya ce, "Eh, na sani, amma Nihat, don Allah. Ko da sau ɗaya ne ina so ki bani abin da nake buƙata. Kin ji, ko da kaɗan ne." Da mamaki ta ce, "Me kake magana a kai?" Da yanayin yadda yake kallon ta da cikin ido ya sa ta miƙe tana kallon shi da kyau ta ce, "Husna ba ta taɓa baka labari na ba ko? Kawai kana ganin mu tare duk inda take za ka gani. Saboda haka ko shi ne za ka tsallake iyakarka, to ka yi haƙuri." Daga haka ta nufi ya bi ta fita ya bi ta da kallo har ta fice daga ɗakin ta kullo masa ƙofar. Tana komawa wajen Husna, Husna ta katse wayar da take ta ajiye. Nihat ta ce, "Ba ki taɓa gaya ma Aiman wace ce ni ba ko?" Husna ba ta ce komai ba, Nihat ta nemi waje ta zauna. Husna ta ce, "To wai me a ciki? Kawai kin bi kin maƙale ma Aliyu wanda definitely kin san yana da 'yan mata iri-iri. Ni wallahi Aliyu nan ma haushi yake bani. Ga shegen ji da kai kamar ɗan jinin sarauta. Duk abin da ya ɗaura ki a kai kike bi. Ga samari iri-iri a kowane waje suna son ki, amma kin ce ke sai Aliyu. To Aliyu me?" Nan da nan Nihat ta haɗe rai tana kallon Husna, can ta saki tsaki ta ɗau jakarta ta miƙe ta nufi ƙofa. Husna ta ce, "Tunda an taɓa numfashinki ba dole ki nufi ƙofa ba. To ba za ki tsaya ki ji yadda za mu yi da sabon direban naku ba?" Ko sauraron ta Nihat ba ta yi ba ta fice daga ɗakin. Husna ta taɓa baki ta ce, "Kawai ki maƙale ma mutumin da 'yan mata ke rububi a kansa. Ki ɗauki son duniya ki ɗora masa, shi kuma ya yi ta yin kamar bai san kina yi ba. Da ma yana ba ki lokacinsa yadda ya kamata da abin ba zai dame ni ba." Husna ta ja tsaki ta jawo abincin gabanta ta buɗe.